Ku dubi wannan huhu lahun Ali Nuhu shi ma. Ba mun yi taliki kan waƙar da ya ba, maimakon yayi nadama, ka yaɗa shirka, maimakon yayi nadama wai sai hito yana baka shi kariya. Wai abin da yake nuhi cikin 'yan adam akwai mai baka bayan annabi, ko cikin 'yan adam ƙarya kake akwai mai baka wanda ba annabi ba. In dai abin da ya shafi ɗan adam ne. Babanka sono ya sha baka kuɗi, annabi ne? Abu nawa mahaifiyarka ta yi maka, annabi ya ce? In ma kana nuhin kuma a babin addu'a ne, mahaifiyarka in ta yi ma addu'a Allah bai karɓa, mahaifinka in yi ma addu'a Allah bai karɓa, salihan bayi in sun yi addu'a Allah bai karɓa. Amma duk sai kora wannan, ya ce yana nuhin cikin adam ba wanda zai iya baka da ba annabi ba. Ya kamata mutane su san cewa in kana magana game da Allah dole ka rinka ladabi. Ko da kana nuhin cewa a cikin 'yan adam ba mai daraja da kima irin ta annabi, wanda yake da alfarma irin annabi, wannan gaskiya ne. To amma dole ka yi aiki da lafazin da a cikin shi akwai ladabi ga Allah. Saboda idan ka zo ka ce wa zai baka in ba annabi ba, ba kai ladabi ga Allah ba. In kaga ka girmama Allah, in kaga ka girmama annabi kai, shi kuma Allah ba kai mai ladabi ba. Shi yasa shari'ar musulunci ba wai aƙida kawai ta zo ta tace ba, hatta kalmomin da ake aiki da su sai da shari'a take tace su. Wani sahabi ba ya ce ma annabin Allah ya ga dama, kai ma ka ga dama ba, ya ce ka mai da ni kishiya ga Allah. Shin wannan sahabin yana nuhin da Allah da annabi daidai wa daida ne? Amma lafazin da yake ba ladabi ga Allah a ciki, annabi sai mai inkari. Kuma sai ga Aliyu yana ce mutane wai ka ce wai Allah zaka ce ma wa, sai aka wai gari Hausar ma ta kubce ma. Yanzu Hausar ma kake so kai mutane gyara, wai Allah ake ce ma wa, me ma'anar wa? Kuma ku dubi shegantaka, sai ya gayyata da irin salon reni. Kun san lafazi furta shi yana da alaka da yadda ka gaye shi. Yanzu idan na ce wa, ba ɗaya ke da ni ce wa, ɗaya ne. To sai gaye shi da mummunan salo, wanda shi a waƙar ai ba da irin salon da a wannan bidiyo da ake tambayar shi ɗin, salon da ya gayi kalmar ba ɗaya ba ne da salon da ya gaye shi a waƙar. Haka ne ko ba haka ba? Sannan kalmar wa a Hausa me ma'anar ta a Larabci? Shine man. Allah ba ya ce amman yujibul mutarra ba, bai aiki da kalmar man, wane ne wa, ba ita ce man ba. Sai ya dawo yana cewa wai in ka ce man, wai ba kai ma Allah ladabi ba. Ka san ma Allah ne balle ka ce an yi ladabi ko ba mai ladabi ba. Kai da baka san cewa ba ma Allah kadai ke bayarwa, ka san Allah mata kwana. Sannan waɗannan matsiyatan malaman ɗariƙu suna ɓatar da ku, suna yaudarar ku, kuna yin shirka, suna ba ku kariya don kun san daƙiƙai kuna bin su. Gobe ran tashin kiyama ba za ka baiwa Allah uzuri cewa wai malam wane ya ɗora ni kan kaza. Kana da hankali, ba dabba kake ba, ba dabba kake ba. Dan haka ko gobe kuka yi waƙa kuka yi shirka, sai an hito an ce shirka ce. In mutuwa za ku sai dai ku mutu, saboda bakin ciki ya an busa ƙaho ma kar ku tashin kuna so. Abun ne da ban haushi jama'a. An waye gari yan fina-finan Hausa wai sun yi kima da darajar da wasu ke iya taliki kan malamai. Malamin shari'a wanda shari'ar ya karanta zai hito ya yi raddi ya nuna kuskurenka, amma kai da baka karanta fatihar ƙwarai ma baka iya ba, kai ne zaka cin gyaran malamai, ka fahimci addini, wai har kana yi ma malamai gyara a shari'a. Kuma in an wayi gari yan fim ɗin Hausa sun yi malamai fahimtar addini, to ba buƙatar ko hudubar juma'a ci gaba da yinta. A bari su ɗin in sun gama raye-raye su zo su hau su yi muku huɗu ba, saboda rena mutane.